Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da yamma. Wannan gida da kuke gani yana Kuyan Sak, Kuyan Layout kenan. Awon gwamnati ne, unguwar yankan gwamnati ne. Kun ga yadda layukan unguwar suke. Kun gani layout ne. Unguwa ce wacce take da daɗin zama da kuma kyau. Akwai jama'a sosai, sannan suna da hanya mai kyau. Akwai ruwa a unguwar. Yauwa, kun ga hanyar. Wannan hanyar in kuka bi ta, ita ce za ta mai da ku Ring Road na sabon titin Ɗorayi. Wannan kuma in kuka bi ta, ita ce in kuka yi dama za ta mai da ku BUK New Site. Idan kuka yi hagu za ku koma Samiku wajen masallacin Alhaji Ibrahim Mai Sa'ad. A taƙaice dai akwai hanyoyi guda uku da ake shiga wannan gida mai albarka kuma gida mai kyau da ke unguwar Kuyan Sak, Kuyan Layout kenan, Kuyan awon gwamnati, Kuyan yankan gwamnati. Duk dai kiraruwar ga gida ne da kuke gani. Yauwa, za mu shiga yanzu da izinin Allah. Bismillah. Round ventilation ne gidan. Kun gan shi. Kun gani, masha Allah, an yi aiki mai kyau da injiniya aka yi aiki. Yauwa. Waccan hanya tana kewaya zuwa baya. Yanzu za mu shiga ta ƙofar falon domin ku gani. Nan za mu zo mu gyara muku shi insha Allahu. Yauwa. Yauwa. Nan ɗan washing hand basin za a sa a wajen domin ɗan wanke hannu haka a falo insha Allah. Yauwa, insha Allah. Wannan kicin ne na ƙasa. Kicin ne na ƙasa wanda yake da ƙofa guda biyu. Kun gani? Kicin ne nan. Kun ga ya sake fito da mu nan. Nan ma ɗaki ne. Nan ma ɗaki ne guda ɗaya. Yauwa. Gashi nan ma banɗaki ne. Ɗakuna biyu kenan a ƙasa. Sannan nan ga wani ɗaki ƙarami na yara. Kun gani? Shi ne hannun baya. Kun ga yadda hanyar take. Yanzu za mu hau sama da izinin Allah. A ƙasa muna da ɗakuna guda uku, biyu manya, ɗaya ƙarami na yara. Akwai kicin. Sai sama insha Allah. Wannan baranda kenan ta sama. Wannan public toilet ne na falo, should in case saboda baƙi. Nan kuma ƙaramin ɗaki ne na yara, amma na ɗaki na sama.
Yawwa, ga kicin a sama.